Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وفي حديث أنس بن عقيل: سقاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شربة من سويق، شرب أولها وشربت آخرها، وما برحت أجد شبعا إذا جئت، وريها إذا عطشت، وبردها إذا سمعت.
وفي حديث أنس بن عقيل, an karɓo a cikin hadisin Anas ɗan Uqail radiyallahu anhu, ya ce saƙani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sharbatan min sawiqin. Manzala mai tsira da aminci Allah ya shayar da ni abin sha daga sawiq. Sawiq shine kamar dambu wanda ake haɗa shi da nono, irin wanda ake wanda Fulani in suna biki suke yi, shine sawiq. Amma in a ƙasar Hausa ne haka kake so ka gane, sai dai kamar garin kwaki da ake jiƙawa, da alkama suke yin sa, an haɗa shi da ruwa sai a sha. To Annabi alaihi ya ba shi irin wannan ya sha. Amma ya ce shariba awwalaha, Annabi alaihi shi ya fara sha, wa sharibtu akhiraha, ni ko na sha a ƙarshe. Tun daga ran nan fa ba barihitu ajidu shaba'aha, ban gushe ba ina jin ƙoshinta iza ji'utu, idan lokacin cin abinci na izo. Idan lokacin cin abinci ya zo, to sai in ji ƙoshin. Idan da safe ne lokacin karyawa, to kawai ba sai ya ci abinci ba sai ya ji ƙoshin. Idan rana ta yi sai ya ji ƙoshin, in dare sai ya ji ƙoshin. Wariyaha iza adistu, kuma sai yake jin ƙoshin ruwa da lokacin da adistu, lokacin da ya ji ƙishirwa, sai ya ji abin nan, sai ya ji ƙoshin ruwan kawai. Kamar azumi a ce rana ta yi an yi wani aiki mai yawa, lokacin ƙishirwa za ta bujuro, kuma sai ya ji ƙoshin ruwan ya zo masa. Wa bardaha iza zami'tu, kuma yake jin sanyinta lokacin da ya shiga zafi, sai ya ji sanyin wannan ya mamaye jikinsa gabaki ɗaya. Tun daga ran da ya ji wannan, shikenan Allah ya ba shi wannan alfarma. Salam.
وأعطى قتادة بن النعمان صلى الله وصلى معه العشاء في ليلة مظلمة مطيرة أرجونا، وقال: انطلق به فإنه سيضيء لك من بين يديك عشرا ومن خلفك عشرا، فإذا دخلت بيتك فسترى سوادا فاضربه حتى يخرج
إنه شيطان.
فإنه شيطان.
Wa da sallallahu sallama to mu je karasa.
فانطلق فأضاء له الأرجون حتى دخل بيته ووجد سوادا فضربه حتى خرج.
Wa'ada sallallahu alaihi wasallama Qatada bin Nu'man radiyallahu anhu, annabi mai tsira da wancan Allah ya bawa Qatada dan Nu'man, amma me aka yi? Wa sallamu ahul isha'a. Shi Qatada dan Nu'man radiyallahu anhu yayi sallah tare da Annabi alaihi ta isha fi lailatin muslimatin mudira, Cikin dare mai tsananin duhu ko mai ruwan sama, ana tallabta ruwa kamar da bakin ƙwarya. To mai Annabi alaihi salam ya bashi? Ya bashi urjunan, shine itacen dabino. Allah yake cewa wa cikin surati Yasin, ya magana akan wata, ya ce ta ada kal urjunil qadim, shine wannan itace mai dan kwarewa. To sai ya bashi icen dabino. Wa qala in taliq bihi, sai ce tafi da shi, fa innahu sayyidi ulaka min bayni yadayka ashran wa min khalfika ashran, zai haskaka maka daga gabanka wato zira'i 10, bayan kama zira'i 10. Ashiran kawai ya shirba shibran iki ne zira'an, za a samu kamu haka 10 a gabanka, in ka zai haska duk haske ne, bayan kama 10 shi na tsakiya, wato zira'i 20 kenan. Ya kaga wata mu'jiza ce, dan da ka haska gaba ba zai haska baya ba, amma sai ya ce masa alaihi da gaban da bayan kai a tsakiya za ka kasance, kuma abin a hannunsa yake a gaba. Sai ya sami iya wannan. Sai ya ce fa'iza da kalta bai taka, in ka shiga gidanka fasatara sawadan, za ka ga wani baki fakin abu, fadrifu hatta ya karuja, kana zuwa ka doke shi sosai har sai ya fita, fa innahu shaytan, shaytan ne zai zo ya shiga ya maka wannan. Fandalaka, sai Katada bin Nu'man radiyallahu anhu ya tashi, fa ada alahul urjun, sai wannan itan dabinan ya haskaka masa, hatta da kala baitahu, har sai da ya shiga gidansa, waje da sawada, sai ya ga wannan bakin abun, fadarabahu hatta haraja, ya doke shi sai da ya fita.
ومنها دفعه لعكاشة جزلا حطب، وقال اضرب به حين انكسر سيفه يوم بدر، فعاد في يده سيفا صارما طويل القامة أبيض سديدا المتن، فقاتل به، ثم لم يزل عنده يشهد به المواقف إلا أن استشهد في قتال أهل الردة، وكان هذا السيف يسمى العون.
Aka ce wa min ha, daga cikin albarkar Annabi alaihi salamu da ake fitowa, dafa uhuli Ukashata radiyallahu anhu jazal hadabin, ya ba wa Ukashata radiyallahu anhu shi ma itace wanda yake faskare ne, ya ba shi wanda za a iya kunna shi da wuta, za a iya kunna masa wuta ya kama, makamashi ne. Faƙala, sai ya ce da shi idrib bihi, isara da shi, hinan kasara saifuhu yawma badrin, lokacin da takobin Ukashata radiyallahu anhu ya karye ranar Badar, ba komai a nan sa, Annabi alaihi da itace kawai sai ya bashi, sai ce isara. Fa'ada fi yadihi saifan sariman, sai wannan itacen a hannun Ukashata radiyallahu anhu sai ya zama saifan sariman, takobi ga yawo jini na wuce, da wilar kamatu kuma sarkace ce mai tsawon gaske, a biye da fari tas, shadidal matani, mai ƙarfin ƙarfa, wato matanin nasa mai tsananin ƙarfi ne. Faƙatala bihi, sai ya ci gaba da yaƙi da shi, sun malam ya zala indahu, sannan bai gushe ba yana gurinsa, sai ya zame masa nasa, ya shaɗa bihil mawaƙifa, da shi ke zuwa duk fagen fama, ila anista shahada fi qitali ahli ridda, anistu shahida fi qitali ahli riddati, har zuwa lokacin da ya rasu ya shahada a lokacin da ake yaƙi da ma'abota ridda zamanin suna Bakar radiyallahu anhu, to a lokacin ya rasu. An ce wannan yana daga cikin mu'jizar Annabi alaihi da Allah ya bashi ta kumfa ya kunu, ya abu ya ce ki kaza kawai sai ya zama. Wannan mu'jizar kumfa ya kunu ce, kamar yadda ya yi wa Abu Haisa Matal Ansari, ya ya hangi baki can da asuba, sai ce ko me wancan? Kun Aba Haisama, sai bul sai ga Abu Haisama. Ta koyi Abu Zarri ya fari ce kun Aba Zarri, sai ga Abu Zarri din. To shi ma da ya ɗauki takobin ya bashi kawai sai ya zama take na sai juya zama takobi ga yawa jini na wuce. Wa kana hadha sayfu yusamma auna, wannan takobin sai zama an sa masa suna ce da shi auna, kamar taimako.
ودفعه لعبد الله بن جحش يوم أحد وقد ذهب سيفه أصيب نخل.
Asiba nakhalin. Faraja fi yadihi sayfun.
فرجع في يده سيفا ومنه.
Yawa. Wa daf'uhu li sallallahu alaihi wasallam li Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu yawm Uhud. Hakanan ranar Uhudu bayarwar da iwa Abdullahi dan Jahashin wa qad zahaba sayfuhu, takobinsa ya kubuce, sai bashi asiba nakhlin, shi ma zarbar dabino i bashi, zarba ce ma kawai sai bashi haka. Yana bashi shikenan faraja fi yadihi sayfan, sai ya juye a hannun Abdullahi ibn Jahshin ya zama takobi. To shi Abdullahi ibn Jahshin yana cikin wanda suka yi shahada a Badar, a Uhud din, yana nan a tare da su suna Hamza radiyallahu anhu yanzu a nan Uhud din.
ومنه بركته في دور الشياه هوائل باللبن الكثير كقصة شاة أم معبد.
Wa anizu Mu'awiyah ibn Sawr.
وآنس معاوية بن ثور وشاة أنس وغنم حليمة مرضعته وشارفها وشاة عبد الله بن مسعود وكانت لم يزل عليها فحل وشاة الحداد.
To. To. Wa minhu barakatuhu fi duri shiyahi alhawa'ili. Daga cikinsa akwai albarka annabi alaihi a cikin hantsar awaki alhawa'ili wanda ba su kai su ɗauki ciki ba, amma sai hantsar sai ta cika. Shine duru ɗin, ba duru na gida ba ne, na wannan hantsa ne wacce take cika da nono, wanda Laraba suna amfani da ta ce lillahi darru fulan, wato albarka nonon da wane isha yana gurin Allah. To annaba sai ya wannan billabanil kasiri, akuya ce wacce take bata kai ta haihu ba, ba komai a tare ta, kyambas take, amma in ya taba ta alaihi shikenan sai ta kawo nonon za a cika korai. Yace ka qissati shati ummi ma'abadin al-khuzaiya radiyallahu anha, ummi ma'abadin bintu Khalid al-Khuzaiya radiyallahu anha, kamar kissar akuyar ummi ma'abadin wacce take ba wato zaga a rama ce ma, kuma tana kwance ba lafiya, ba ma za ta iya bin garke ba, sai ce a bashi. Da ya taba ta sai ta yi sambal, da ya kama hantsa shi kenan sai ya zu alaihissalam zu so uku sai cika masakin alaihissalam. To shine ya ce da ita ta sha, ta sha don ya gani, sannan ya ce sauran su sha, sannan shi kuma isha alaihissalam. Sai sake karɓar ƙwaryar kuma sai da ya so 37. In ka haɗa da wancan abin nan so 40 kenan. Shi kenan sai ya bata ya ce ki aji. Wa anizu Mu'awiyah ibn Saurin, da kuma awakin Mu'awiyah dan Saur, shi ma haka yi musu. Wa shati Anas radiyallahu anhu, da kuma akuyar Anas radiyallahu anhu, shi ma dai duk sai da wannan hantsar ta cika da nono gabaki ɗaya, da ya taba ta shi kenan. Wa ganami kalimata murdi'atihi. Haka kuma wato awakin na na Halima radiyallahu anha murdi'atihi, wacce mai shayar da shi, ita ma lokacin da aka je duk awakin sun abin nan sun ba sa komai, ana cikin tsananin fari. Amma daga zuwa aka kai shi cikin dare da mijin nata ya tashi kai ga duk hatsan ta cika, sai dinga ɗiba ina tatsa ina tatsa, sai ce na ga alamar alheri ga wanda kika zo da shi, ita ma sai ce haka. Wa sharifiha, haka nan da kuma tsohuwar taguwarta, tana taguwar tsohuwa, ita ma ta zama guzuma, ita ma sai ta miƙe, sai nono ake ta tatsa ana sha daga shigar annabi su mai gida. Shi.
To na ba taɓa ta yi ba, shigarsa gidan yana ƙarami alaihi Allah ya musu wannan. Wa shati Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ko wa kana lam yanzu alaiha fahalun. Haka nan da akuyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, wa kana lam yanzu anha fahalun, sai zama na karo bai bi ta ba, wato ba wani namiji da ya bi ta. Ita akuya karama ce ita ma. Ita kuma wannan abin da ya faru da ita akuyar Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, lokacin ana cikin balahira a Makka, abu yayi zafi, ana ta musu, ana ta rigima. Annabi alaihi ya shiga dawa da shi da sana Abubakar radiyallahu anhu, suna tafiya sai suka tada Abdullahi dan Mas'ud yana ƙarami kuma yana kiwon dabbobi. Sai Annabi alaihi salam ya ce masa, za mu samu nono? Sai ya ce ai babu. Sai ce ba na akuya mana. Sai ce ai ta amana ce. Ya ce ta amana ce. Yana ce masa ta amana ce, ce to ba ni karama wadda ba ta kai ta haihu ba. Sai ya bashi. Da ya haka sai ta yi sambal, sai santsa ta cika. Suna Bakar da ya samu wani abu kamar dutse aka rarake, sai ya bashi. Da sai ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa, ya ba sana Bakar da ya sha, ya tatsa, ya tatsa, ya sha. Da sai kuma ya tatsa ya bashi, ya taba ta sai ta koma inda take. To shikenan Abdullahi dan Mas'ud da ya dawo gida sai ce jiya fa na da daddare yau fa a gurin kiwo na ga abin mamaki. Akwai wani mutum ya zo ya tambaye ni akuya, na ce masa ba tawa bace, sai karɓi ƙarama yana shafa ta sai hantsa. Shikenan sai ya tatsi nono ya ba abokinsa ya sha, shi ya sha kuma ya bani. Saka ce baka san labarin bane, baka san abin da ake ciki wacce ban sani ba. Aka ce ai shine wanda ya ce Allah ya aiko shi annabi ne, ake ta rigima ana musu, sai ya tafi kawai. To wannan a kansa ya musulunta. Shani a daji na gai ban san a to da kullun adawa yake, bai san da abin da ake a cikin gari ba. Da Allah ya taimake shi sai suka yi kici'us, sai Allah ya nufe shi da alheri. Yana jin wannan sai ya tafi musulunta.
ومن ذلك تسويده أصحابه سقاء ماء بعد أن أوكاه ودعا فيه، فلما أدركتهم الصلاة نزلوا فحلوه، فإذا به لبن طيب وزبدة في فمه من رواية حماد بن سلمة، فمسح على رأس عمير بن سعيد وبرك فمات وهو ابن 80 فما شاب.
Sha ba. Wa min zalika tazwiduhu ashabahu siqa'a ma'in. Daga cikin albarkarsa Annabi alaihi salam ya ba wa abu sahabbansa guziri na siqa'a ma'in, wato salka ta ruwa, ba da an aukahu, bayan ya ɗaure bakin, wada afihi sai addu'a a ciki. Falamma hadarar humus salatu, yayin da lokacin sallah ya nazalu, sai suka sauka a zango, fahalluhu, sai suka kwance wannan salkar. Fa'iza bihi labanun ɗayyibun, kawai sai suka ga nono sosai, wa zubdatin da kuma mai a ciki, wato kindirmo, fi famihi, a bakin yana zubo yana tahowa. Shi kenan sun samu abin da za su sha su ƙoshi na abinci, ba sa buƙatar wani neman abincin mutane. Min riwayata Hammad bin Salamata, cikin riwayar Hammad dan Salamata. Daga cikin wannan kuma akwai masa ala ra'asi Umair bin Sa'adin, ya shafa kan Umair dan Sa'ad, wa baraka, ya sa masa albarka. Famata hu ibnu samanina fama shaba, ya rasu yana dan shekara 80 amma bai furfura ko guda ɗaya ba.
وروي مثل هذه القصص عن غير واحد منه السائب بن يزيد ومخلوق، وكان يوجد لعتبة بن فرقد طيب يغلب طيب نسائه، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح بيديه على بطنه وظهره.
Warwe misal hazil qisas an gairu wahidin, an rawaito kwatankwace wannan kissoshi daga wani mutum ɗaya. Min hum Sa'ibu bin Yazida, daga cikinsa akwai Sa'ibu ɗan Yazid wa Maduluka. Wa kana yujadu li Utbata bin Farqadin ɗibun ya galibu ɗiba nisa'ihi. Ana samu ga wato Utbatu ɗan Farqadin, ana samun ƙanshi yana fin ƙanshin matansa da suke sa irin nasu turaren, saboda mai la'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabi yadihi ala badanihi wa zahrihi, annabi sai ya sa hannunsa ya shafi cikinsa da bayansa.
وسلت الدم عن وجه قائز بن عمرو وكان جرج يوم حنين ودعا له فكان له غرة كغرة الفرس.
Haka shi ma ya goge jini haka ya matse masa an wajahi Aiz bin Amrin, Aiz dan Amr a ranar Hunaini ya samu rauni, sai masa wannan wada alahu ya masa addu'a, wa kana lahu gurra, sai ta zama haske a goshinsa ga qurratul farasi, kamar hasken doki irin wanda ake samu a goshi ɗin nan, wanda mu ake ce da mu gurul muhajjala, masu fari biyar. To na goshin da ai wannan din sai ya zame masa haka har abada, kuma duk inda za shi wani hasken ake gani.
ومسح على رأس قيس بن زيد الجزاري ودعا له فهلك. وهو ابن 100 سنة ورأسه أبيض وموضع كف النبي صلى الله عليه وسلم وما مرت يده عليه من شعره
Aswad. Haka ne, haka ne. Wa masa ala ra'asi Qais ibn Zaid al-Juzami, ya shafi kan ra'as, wato kan Qais ibn Zaid al-Juzami, wa da alahu ya masa addu'a, fa halaka wa ibnu mi'ati sana, lokacin da ya rasu yana ɗan shekara 100. Wa ra'asuhu abiyadu, kan ya zama fari tas kamar atafa. Amma wa mawdi'u kafin nabi sallallahu alaihi wasallam, gurbin tafin hannun annabi alaihi ya dora a kansa, wa ma marad bihi yaduhu alaihi min sha'rihi, da kuma inda hannunsa ya bi ta kan gashin, aswadu, baki ta duk ike, ba abin da ya inda ya taba ba a ba komai tare da shi.
وكان يدعى
Al'agarra, sai ake kiransa agar, wato mai farin feci.
وروي مثل هذه الحكاية لعمرو بن ثعلبة
Juhani. An rawaito kwatankwacin wannan hikayar ga Amr dan Sa'alabatul Juhani.
ومسح وجه آخر وما زال على وجهه نور.
Ya kuma shafi fuskar wani, haske bai gushe ba a fuskar tasa, tun da ya shafi fuskar sai ta zama haske har abada.
ومسح وجه قتادة بن ملحان فكان لوجهه بريق حتى كان ينظر في وجهه كما ينظر في المرآة.
Yawwa. Sannan wa masaha waje Qatada bin Malhan, ya shafi fuskar Qatada dan Malhan, fa kana liwajhihi bariqun, sai ya zama a fuskarsa akwai haske, wato walƙiya, hatta kana yunzaru fi wajhihi, hana gani ta fuskarsa, kama yanzu fil mir'at, kamar yadda zaka je ka kalli fuskarka a madubi, to haka shi ma ake zuwa kalli fuskarsa kaga taka a jiki ta fito tun daga shafar fuskar da yi masa alayhi salam. Subhanallah.
ووضع يده على رأس حنظلة بن حزيم وبرك عليه فكان حزنة يؤتى بالرجل قد ورم وجهه والشاة قد ورم درعها فيوضع على موضع كف النبي صلى الله عليه وسلم فيسحب
Faramu. Yawa. Wa da yadahu ala ra'si Hanzalata bin Huzaimin, ya ɗora hannunsa akan Hanzala, wa barraka alaihi, ya masa buga, aka yi masa sa masa albarka. Sai zama na kana Hanzalatu yuta bir rajul qad warima wajhuhu, sai ake zuwa da mutum fuskarsa ta kumbura, In ya fuska ta sun tuntun ta kumbura. Wa shati, akuya ita ma kadwari madar'uha, idan hatsanta ta kumbura, in aka zo da ita fa yudau ala mawdi'i kaffin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da an ɗora fuskar a daidai inda annabi sai saka hannunsa a kansa ko aka ɗora hantsar, fa zahabul warmu, kawai sai kumburin ya tafi. Subhanallah, inna lillahi, subhanallah.
وندها في وجه زينب بنت أم سلمة نكهة من ماء فما يعرف كان في وجه امرأة من الجمال
ma biha. Haka na zaha fi wajhi Zainab binti Ummu Salama radiyallahu anhuma, ya yayyafi haka haka, ya dan yayyafa mata fuska, yayyafa mata ruwa a fuska tar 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 haka. Kuma irabu ma kana fi waje imra'atin min aljabali ma biha, alamanin ta ba samu wacce mai kyanta ba, kyan fuska irin nata, tunda ya mata haka yayyafa mata shikenan. Assalamu.
ومسح على رأس سبي به آهة فبرأ.
Wastawa sha'ruhu.
واستوى شعره.
Haka nan ya shafi kan ƙaramin yaro, akwai illa, wato kamar ya gamu da cutar take sussuke gashi. Fabara a wastawa sha'aru, sai gashin ya sukub ya rufe kan gaba ɗaya.
ومثله روي في خبر محلب بن قبالة وعلى غير واحد من الصبيان والمرمى ومجانين فبرؤوا.
To, wa misluhu ruwaya min fi khabar al-Muhallab bin Qubala, kwatankwacin sa an rawaito a cikin labarin al-Muhallab bin Qubala wa ala ghairi wahidin min as-sibyan, da kuma wani mutum ɗaya daga cikin ƙananan yara, wal marda, da marasa lafiya, wal majani, da mahaukata, fa bara'u, duk suka warke.
وأتاه رجل به قدرة فأمره أن يندحها بماء من عين مجب فيه ففعل فبرأ.
Ƙudura. Eh, haka nan wani mutum ya zo masa bihi udura, yana da wato ƙaba irin mai sakkowa, shine udura, ya sakko masa irin wanda yake buƙatar aiki. Fama amarahu an yanzaha ha bi ma'in, ya ce ya yayyafa mata ruwa min gairi majjin, min aini majjin fihi ko shine ruwa ne, sai ce masa ɗauki ka yayyafa. Fa fa'ala fa bara'a, yana yi shi kenan.
وعن داوود لم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم بأحد به مس فسك في صدره إلا ذهب المس الجنون.
Haka an karɓo daga Dawus ya ce lam yutan nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi ahadin, ba a taɓa zuwa annabi alaihi da wani mutum ɗaya ba, massa bihi masu, a tare da shi akwai taɓin aljan, fasakka fi sadrihi, annabi sai ya taɓa ƙirjinsa, illa zahabar masul jinni, sai wannan shafar aljan ta tafi.
ومج في دلو من بئر ثم صب فيها ففاح منها ريح المسك.
Haka majjafi dalwi min bi'irin, ya yi wato ya kurkura baki ya zuba a cikin kamar irin mutum kurkure irin tsarta wannan ya a cikin dalu guga a wata rijiya, sun masabba fiha, sai kuma ya kwara ruwan a ciki, fafaha min harihul miski, sai kanshin miski dinga tasowa daga rijiyar kuwa.
وأخذ قبضة من تراب يوم حنين ورمى بها في وجوه الكفار وقال شاهت الوجوه فانصرفوا يمسحون القضاء عن أعينهم.
Haka wa akaza qabdatan min turabin, ya riƙi danƙin ƙasa yawma Hunaini, ranar Hunaini, wara ma biha, ya watsa ta fi wujuhil kufari, a cikin fuskar kafirai, faƙala Shahatil wujuhu, shahatil wujuhu wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum qad khaba man hamala zulma. Watsa ta. Shikenan daga nan suka kare fansara ko yamsahunal kaza, sai suka juya suna ta shafe ƙasa a idan, kusan kowane idan ya cika da ƙasa.
وشكا إليه أبو هريرة رضي الله عنه النسيان فأمره ببسط ثوبه وغرف بيده فيه ثم أمره بدمه ففعل فما نسي شيئا بعد.
Yawwa. Washaka ilaihi Abu Hurairah radiyallahu anhu nisyana. Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya kai masa kukan mantuwa. In ya ji abu yana mantawa, fa amarahu bi basdi saubihi, shi sa shi ya shimfiɗa bargonsa, wa garafa bi yadihi fi, sai annabi kamar ya kwarfo wani baka a ciki ya kamfata. Sun ma'amarahu bi dammihi, sai ce kuma ninke, sai ninke, fa fa'ala fama da sai shay'an ba daga nan bai sake manta komai ba.
وما يرى في هذا كثير. وضرب صدر جرير بن عبد الله ودعا له وكان ذكر له أنه لا يثبت على الخيل.
سبحان الله.
فصار من أفرس العرب وأسبتهم.
وأسبتهم. Subhanallah. So shi ma wadda raba sadar Jarir ibn Abdullahi, ya doki ƙirjin Jarir dan Abdullahi haka ya tak ya masa haka, wada alahu ya masa addu'a, ya ce Allah ka tabbatar da shi. Wa kana zakara lahu annahu la yasbutu alal khayli, gaya masa ba iya zama kan doki, da ya hau sai ya zame ya faɗo, da ya hau sai ya zame ya faɗo. Shi kuma haka Allah ya yi shi, ba zai iya hawa doki ba, da haka ba zai iya ta tafiya a doki ba, ba zai iya zuwa yaƙi a doki ba. Yana faɗa masa haka sai ya bugi ƙirjinsa da sai ce Allah ka tabbatar da shi. Fasara min afrasil arabi, sai shi ne mafi gogewar Laraba wajen hawa doki, wa asbatim da kuma tabbata. In ya hau kai ka ce da notice aka ɗaure shi tun daga ranar.
ومسح رأس عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب وهو صغير وكان دميما ودعا له بالبركة ففرق الرجال طولا وتماما، طولا وتماما.
Haka ne. Kuma sa ra'asa Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattabi huwa sagirun, wato ya shafi kan Abdurrahman dan Zaid ibn al-Khattabi. Zaid ibn al-Khattabi dan uwan na Umar ne radiyallahu anhu, wa huwa sagirun, wato yana ƙarami, wa kana damiman, kuma ya zama mummuna ne a kama. Wada alahu bil barakati, sai masa addu'a ta albarka. Fa fara'ar rijal dulan wa tamaman, sai ya kuma ya fi duk mazaje wajen tsawo da cika. Shi ɗan ƙarami aka yi shi kamar kunda, ɗan ƙarami haka ƙanƙani. Da ya zo da Annabi alaihi sai ce wannan fa wani irin halitta ce wannan? Sai ya ce masa ai jika na ne. Sai Annabi sai kama shi da ya haka ya shafa shi. Tun da ya shafa shi nan irin mitsitsin gaske ne. To a rayuwarsa gaba ɗaya a zamaninsa ba in garma kamar sa. Haka ya juye ya dawo. Ƙaramin gaske, duk wanda ya sai mamakin ƙanƙantarsa. Ƙanƙani kamar da kyar za a ce ya fi curin fura. Sai na wace wannan wane ne? Ya ce ai kaji kaji. Sai ce to kawo shi. Ya ka ya shafa shi shikenan. Sai ya miƙe yana ɗaga yana girma kan ka ce me wannan in dai a sa'anninsa ne ba a samu ingarma sarkacecen mutum kamar sa ba tun daga wannan shafawa da ya masa alaihi salam. Allah ka tarfa mana albarka Annabi alaihi salam. Allah ka tarfa mana albarka Annabi alaihi salam. Allah ka hore mana koyi da shi alaihi salam. Allah ka hore mana tsananin ƙaunarsa alaihi salam ta gaskiya ba ta da'awa ba. Allah ka tarfa mana albarkarsa alaihi salam. Allah ka tarfa mana albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hore mana masa biyayya alaihi salam. Hore mana biyayya alaihi salam. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Kan maganar jiya wadda Na ce mahaifin Jabiru ɗan Abdullahi, Abdullahi bin Amr bin Haramin, shine wanda Annabi alaihi salam ke cewa duk wanda Allah zai magana da shi yana magana da shi ne min wara'i hijabin, sai ce kallama abaka kifahan. A nan ba magana ce ta shi Abdullahi ba wai a wannan filin ba ne, sai da irasin shahadar da ini bayan ya shahadar ne ba wanda ya ga abin sai annaba sai ce shi daga cikin baiwarsa bayan ya shahadar to Allah baka da baka yi magana da ce tamanni alayya, faɗi burin da kake so in biya maka. Sai ce dawo da ni duniya a sake kashe ni. Sai ce wannan ne alkawari wanda dai izo ya fita ba zai dawo ba. Sai ce to sanar da na baya irin alfarmar da kamun. To shine sai annabi sai faɗa ya ce ga abin da aka yi masa, ya roƙi a yi, Allah ya ce in sanar da ku ga abin da aka yi masa. To shine Ubangiji yake cewa la tasabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim farihina bima atahumullahu min fadlihi. To har zuwa ƙarshen aya. To sanadin wannan aka faɗi wannan. Eh, ba wancan na Annabi Musa alaihi salamu a fili aka yi wanda yi munajati da Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kuma mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam, shi ya gani a lokacin da shi ya rasu, wanda duk wanda suke gurin ba su san an yi ba sai da Annabi alaihi salam ya faɗa. Shine. Amin. Cin karama da mu'jiza, ita mu'jiza shine abin da wato ƙalubale ne yake zuwa, to ita ce mu'jiza. Ƙalubale izo wanda za a ƙalubalance shi akan wani abu da ba zai yiwu ba, kuma sai a yi shi nan take. Sai ƙalubale ya zo tuko kuma a yi abin, to a nan mu'jiza ce. Eh, a nan mu'jiza ce. Amma idan ba ƙalubale ba ne in yi wannan abun, to sai a kiransa karama, girma ne kuma da albarka. Eh, shi ta mu'jiza sai ƙalubale ya zo, wani ya zo ya wato ya ce na ƙalubalance ka akan kaza, to sai kuma lokacin sai a yi wannan abun kamar yadda aka yi masa a wata, wannan mu'jiza ce. Suka zo Ibn Habib suka haɗu da su mutan Maka, ya ce wannan abin da kuke barin ba ku dabarun da za ku ƙure shi, ku ce masa ya kirawo wata ya zo kuma ya rabu biyu, ɗaya ya bi ta nan ya bi ta hannun rigarsa, ɗaya fita ta nan. Nana Khadija radiyallahu anha hankalin ta yi mummunan tashi, tana gida ta rasa yadda za ta yi saboda an zo da wani abu gagarumi. Sai fita wannan filin alaihi salam, sai ce wata zo, ko sai wata ta ce rabe kai inan, ɗaya ce sauka a bi ko wasu ko ai ko ana sai yayi. To ga wannan mu'jiza ce, tunda kalubalantar sa aka kuma yi kiran watan yi abin da ake so din. Sannan da suka ga suka ce ba za su yadda ba ko rufa ida aka ce sun tambayi fatake suka taho daga wani gari sun ga ranar wata ya wannan, aka ce abin ga abin mamaki wata ya tsage. Da sai Abu Jahal ya ce haza sihirin mustamir, wannan sihiri ne mai zarciya ma ya wuce garin Makka, tunda Allah bai nufe shi da shirya ba, ba shi da rabo. Allah ya kiyaye mu. To shine mu'jiza. Ma wayannan karamomi ne na albarkarsa da yake da ita alaihi, dan ba kalubalantarsa suka yi ba, larura ce takan taso ko kuma wani abin haka kurin wani a zo a kawo masa kuka, to shike sai warware wannan matsalar. Eh, ba su da matsala muddar yana da rai alaihi salam. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Daban. Ma faqada ma duna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati fuqadu. Mutane suka wuce na farko ba su rasa mutum irin Annabi alaihi salamu ba, kuma haka irinsa har tashin alkiyama ba za a sake rasa irinsa ba. Shi kaɗai aka yi, ba kuma za a sake maimaita shi ba alaihi salam. Ya Allah haka ya so ya yi shi, ko bai nufin zai sake irinsa ba fil azal sallallahu alaihi wasallama. Shine wannan abin da ka gani ai na irin wayannan abubuwan ai kaɗan ne, amma girman da yake da shi na khatamun nubuwwati wa risala da wannan amana ta alƙur'ani da aka bashi da ko musuluncin da yake ɗauke da shi, ai wannan a nan zaka ga girman sa alaihi salatu wassalam. Eh, nan zaka ga girman sa.
A duk abin da Allah ya halitta to ai daga kansa sai dai baya. In dai lissafi kake da ka annabi sai dai ka koma lissafin ka ya ƙare. Ya ƙare. Eh. Duk wani sallama, duk wani mai daraja in ya zo inda yake ai shi kenan darajar sa babu ita. Ya ta babu ita. Eh. Shine ya sama'u ma da walal ha sama'u. Sama ce da ba wata sama sama da ita. Shi shine haka alayhi salam. Lokacin da ya je Isra'in nan alayhi salatu wassalam, sai ya nemi ya girmama Annabi Ibrahim alayhi salam da aka zo da annabawa. Sai Jibril ya saure shi, in kana nan Allah kai kaɗai ya sani. Shi ba wanda zai sallah banda kai, in dai kana nan kai kaɗai Allah ya sani. Ya shiga gaba. Alayhi salatu wassalam. Allah ka san, Allah ka hore mana ganin girman sa alayhi salam. Allah ka ba mu hasken da za mu dinga basira, za mu samu basira, za mu hangi abin da ya zo da shi alayhi salam, yi aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.